A taƙaice dai waɗannan suna ake kira Ahlul Bait. Duk wanda idan an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Hashim ko gidan Al-Muttalib, to shikenan ya zama cikin Ahlul Bait. Sannan duk wanda an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shikenan ya zama Ahlul Bait. Ha ko matan Annabi su ma suna cikin Ahlul Bait. Wannan shine tsaftataccen zance cikin zantukan malamai da yake da kwakwaran dalili cikin hadisai na Bukhari da Muslim. To amma ware matan Annabi cewa ba sa cikin Ahlul Baiti, wannan kuma wani jahilci ne na daban da wani sabon yayi wanda makiya sahabban Annabi da makiya matan gidan Annabi suka kawo. Amma kafin su a tarihi, duk lokacin da aka ce Ahlul Bait, matan Annabi sun shiga ciki, kuma su ne ma nassin Alqur'ani ya nuna kasancewa su Ahlul Bait. Duk wanda ba su ba sai dai a nemo masa hadisi dan ya sa shi cikin Ahlul Bait, amma matan Annabi kuwa nassi ne na Alqur'ani ya nuna kasancewa su Ahlul Bait. A cikin ayoyin da suke cikin Suratul Ahzab waɗanda Ubangiji ya buɗe su da cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Ya nisa an-nabiy man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Wane mutum? Innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Waɗannan Ahlul Baiti kaga da nassin Alqur'ani su ne matan Annabi. Dan an ce kulli azwajika, ba a ce ba wa banatika a nan gurin, sai ka je can gaba kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. A'a, nan kulli azwajika kadai in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Sannan aka ce ya nisa annabiyyi man yati min kunna bi fahishati ma ya nisa annabiyyi lastunna, kaga aka maimaita kiran dan kowa ya gane. Kuma aka ambace su ana musu mukhataba da nunin niswa wadda take bambance su da wanda ba su ba. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna, kaga karna nunun niswa, fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyatul ula wa aqimna as-salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Duk bayan an gama wannan sai aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ubangiji ta'ala na son ya kawar da datti ga barin ku ahlal bait, ya ku ma'abuta gida. Ba sai an ce gidan Annabi ba, dan shine kadai gidan da ba irinsa. Ya ku ma'abuta gida. Duk gidan da ba na Annabi ba daji daji ne, kauye kauye ne. To kaga a nan gurin wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin zulqurba, Banu Hashim da Banu Muttalib suna cikin zulqurba, suna cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta. To sai dai.